Za ka ga mutanenmu na Arewa, duk lokacin da aka fito da wani Ponzi scheme platform, sai ka ga mutanenmu sun je sun saka kuɗi a ciki. Kullum za su ce maka ba kuɗi, amma duk sanda aka ce an kawo wani platform na Ponzi scheme, sai ka ga mutane sun je sun saka kuɗi, kuma still sai an damfare su. An yi MMM, an zo an yi MTFE, an yi Katili, an yi gasu nan da yawa, platforms daban-daban na damfarar mutane. Amma kullum idan mutanenmu aka zo, sai kaga mutanenmu sun saka kuɗi. Na san da yawan ku sauri kuke yi ku yi kuɗi. So in dai ka ce duk platform idan ya fito za ka shiga ka saka kuɗinka, to ka kaddara akwai lokacin da za ka tashi sai ka talauce, mutanen nan sai sun talauta ka. Dan abin da kake da shi kake dan samu, ko da kana da wani guri da kake samun dala ɗaya, biyu, ka yi haƙuri a yanda kake. Wata ran za ka zo ka samu legit abu wanda zai baka kuɗi halattacce, kuma ba wai wanda za a iya gudan maka da kuɗi ba. To matsalar mu shine mutanen mu suna yin gaggawa, kowa sai ya yi kuɗi. Kuma kafin ma ka fara wannan tunanin, ka sani a ranka, ita duniya akwai wanda Allah ya sa ba za su taɓa yin kuɗi ba, a haka za su mutu. So gaggawa ko wani abu ba zai sa kai kuɗi ba. So a ba hankali. Za ka ga mutanen mu su ce ba kuɗi, amma za su yi ta loda kuɗi akan wannan abin, ka rasa. To da wannan kuɗin za ka samu ka ɗan yi jari, ka dinga yin wani abin da ka fi ganewa. Ba wai ka ce wai yau wai kana so ka ga za ka sa 1,000, wai sai a ce maka kullum za ka samu ₦500, kusan 50% na abin da ka saka. Matasa, ku yi hankali da wayannan platforms. Ina fatan za ku ji wannan abin da na gaya muku, ku yi min sharing wannan bidiyon ya je gurin mutane da yawa.